Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Zainab wacce kuka sani da Zee Baffa TV. So ina gabatar muku da littafin da na rubuta, wato darasin Hausa a sauƙaƙe, kashi na ɗaya da na biyu. So ga wanda suke buƙata, kowane ƙasa mutum yake a faɗin duniyar nan ma zan ce, kana Saudiya ne, kana Libya ne, kana Nijar ne, kana kowane ƙasa, idan kana buƙatar littafin za mu iya tura maka da shi ta WhatsApp. Za ka siya sai a tura maka da shi ta WhatsApp. Idan ka siya aka tura maka da shi ta WhatsApp, za ka je kai fada a yi maka photocopy ɗin shi, zai fito maka kamar haka. Haka littafin zai fito maka, kamar handout zai fito maka. Kamar handout zai fito wa mutum gaba ɗaya. Kun fahimta? Haka mutum zai samu littafin a tare da shi a kowane ƙasa yake, zai ba da a mishi photocopy, zai fito mishi kamar handout ne complete gaba ɗaya. Page 41 ne page ɗin littafin, 41 ne zai fito wa mutum a ciki. So ga wanda suke buƙata, a kowane ƙasa mutum yake zai iya samun littafi na mai suna Darasin Hausa a sauƙaƙe, kashi na ɗaya da na biyu, wacce ni Zainab Sale na rubuta shi, wanda kuka fi sani da Zee Baffa TV, ni na rubuta shi. So ga wanda suke buƙata kuma, mutum idan yana buƙata, yana Najeriya ne, yana son littafin, to zai iya mun magana ta DM ɗina. Idan kuma mutum yana so ta WhatsApp ne, za a iya tura mishi ta littafin. So duk mutum zai iya magana a kowane ƙasa mutum yake, littafin zai iya siyan shi ya amfani da shi. Kuma duk ya ƙunshi dukkan harfofin Hausa, komai da komai, yanda mutum zai fara koyon Hausa da sauransu tun daga farko har izuwa inda mutum zai san kalmomi da sauransu. Yawwa, ina muku kowa fatan alkhairi. Ga masu buƙata za ku iya mun magana ta layina, ku DM ɗina.